An ƙaddamar da taro kan rashin tsaro a Najeriya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙazamin faɗa a Rafah yana dab da kawo ƙarshe.
Goyi bayan a karya wa'annan 'yan kasuwa ba. Wa'annan matasa akwai wa'anda suke masu mata ɗaya, masu mata biyu. Sanadiyyan wannan rushe sun yanzu sun kuma sun tsuguna, ba su idan da shiga, kuma ba su babu mai tallafa musu. Yau Allah da ma ya zama mai girma gwamna ya tsara wani kasuwa ne ya ɗaga su ya mai da su kafin ya rushe su.
'Yan sanda sun kori 'yan daba da mafarauta daga fadar Kano. CBN ya ce cin bashin da 'yan Najeriya ke yi ya ƙaru saboda matsin rayuwa. Dangote ya ce ana yi masa zagon ƙasa a harkar man fetur.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarai haɗi da rahotanni na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakken shirin tare da ni Nura Muhammad. Gwamnonin Arewa maso yammacin Najeriya na taro kan inganta tsaro a Katsina. Hukumar Raya Ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya taron wanda ke fatan fito da hanyoyin da za a kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin. Cikin masu halartar taron har da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima da manyan jami'an tsaro da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. A taron na kwana 2 na da nufin inganta tsaro a yankin arewa maso yammacin Najeriya, kuma zai mayar da hankali wajen samun haɗin gwiwar gwamnatoci a yankin don tsare al'umma da sana'o'i. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu yana sanar da cewa an kusa kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Rafah da ke kudancin Gaza, amma ya jaddada cewa za a ci gaba da yaƙin har sai an kawo ƙarshen Hamas. Ya kuma bayyana shirin sake tura dakaru zuwa kan iyakar Lebanon, inda ake ƙara samun fafatawa da ƙungiyar Hezbollah. Netanyahu ya kuma yi watsi da ra'ayin cewa ya kamata hukumar Falasɗinawa mai hedikwata a gaɓar yamma da kogin Jordan ta mallaki Gaza a madadin Hamas. A halin da ake ciki kuma, mazauna Rafah sun bayar da rahoton cewa ana ci gaba da gwabza faɗa, kuma an ce hare-haren da Isra'ila ta kai a birnin Gaza ya kashe daraktan agajin gaggawa na ma'aikatar lafiya. An kuma kai hari kan wata cibiyar rarraba kayan agaji da dakarun sojojin Isra'ila suke zargin Hamas na amfani da ita. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant zai fara ziyara a birnin Washington domin tattauna rikicin Gaza da kuma tashin hankalin da ake fuskanta sakamakon ƙungiyar Hezbollah. Rikicin ya fara ne bayan harin da Hamas ta kai a kudancin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar 'yan Isra'ila kimanin 1,200 tare da yin garkuwa da 251. Tun daga wancan lokacin ne dai yanzu haka sama da mutum 37,551 ne aka kashe a Gaza a cewar ma'aikatar lafiya ta Hamas, ciki har da yara 12,680 da mata da tsofaffi. To a rahoto kuwa, ganin yadda matasa da dama suka rasa wuraren kasuwancin su bayan da rushe-rushen shagunan wucin gadi da gwamnatin jihar Bauchi ta yi, malamai da dama ne suke ci gaba da kiraye-kiraye domin ganin gwamnatin jihar ta samar wa da matasan wurin neman nasawa a bakin salati. Daga cikin waɗannan malamai har da Sheikh Buhari Ɗahiru Musa Jahun.
Ga dai cikakken rahoton da wakilinmu ya aiko mana, Mu'azu Harɗawa.
Malaman addinin Musulunci a jihar Bauchi na ci gaba da jan hankalin gwamnatin jihar Bauchi da ta himmatu wajen samar da wuraren sana'o'i ga matasan da aka ɗaga daga wuraren da suke gudanar da harkokin kasuwancinsu a kan manyan hanyoyin cikin garin Bauchi. Sheikh Buhari Dahiru Musa Jahun, limamin masallacin Juma'a na Khalid Ibn Walid da ke Bauchi, shine ya bayyana haka cikin huɗubarsa ta wannan Juma'a, inda ya bayyana cire kwantenoni da wuraren harkokin kasuwanci da matasa suke yi a cikin garin Bauchi da kewaye a matsayin wata babban larura wacce za ta ci gaba da jefa matasa cikin ayyuka na rashin kyautatawa game da rayuwa.
Goyi bayan a karye wa'annan 'yan kasuwa ba. Wa'annan matasa akwai wa'anda suke masu mata ɗaya, masu mata biyu. Sanadiyyan wannan rushe sun yanzu sun kuma sun tsuguna, ba su idan da shiga, kuma ba su babu mai tallafa musu. Yau Allah da ma ya zama mai girma gwamna ya tsara wani kasuwa ne, ya ɗaga su ya mai da su kafin ya rushe su. Amma mutum ya saka kuɗi ya gina kwantena, ya kashe kuɗi ya kira kafinta, ya kashe kuɗi ya kira mason, an masa ɗin gyara, yana ɗan samun 10, 20, a zo a rushe shi rana ɗaya a rabu da shi. Me ake so yi? Wannan shi sa gaskiya muke ganin mai gina gwamna ka zauna ka ƙara nazarin wannan. Wayannan matasa suka zaɓe ka, to suka yi a kasa a tsare domin ka, to suka ba da jininsu don dawowanka. Su ne wanda suke masoyanka, su ne waɗanda da su aka ba wannan gwamnati. Idan har gwamna ya goyi bayan an kare wayannan matasa, da a waye gari a dawo sara suka a Bauchi, da a waye gari a kowa mai sace a garin Bauchi, yankin nafa da su karu. A nan jihar Bauchi ba a kasuwanci, ba mu da ci gaba. In ka je duk gefen mu, in ka shiga garin Jos, daga garin Jos akwai kasuwanci, da kyar ake wucewa garin Jos da mota. In ka je nan jihar Gombe, da kyar ake wuce jihar Gombe da mota. Kano kan wannan kowa san me ke faruwa, amma jihar Bauchi da gudu mutum zai shigo garin Bauchi saboda babu harka. Yanzu ne kira na malamai, kira na shugabanni yasa mutanen Bauchi, matasa, musamman matasa, suka bar halin da suke ciki suka kama ƙoƙarin yin sana'a. Sai zama cewa kuma ana cikin sana'an ya fara gyara garin Bauchin, sai gashi wasu mu gaskiya mu muna kiransu masu mugun shawara, don a tunaninmu wannan ba tunanin mai girma gwamna ba ne. Bai kamata a ce gwamna ya goyi bayan a karya wa'annan 'yan kasuwa ba. Wa'annan matasa akwai wa'anda suke masu mata ɗaya, masu mata biyu. Sanadiyyan wannan rushe sun yanzu sun kuma sun tsuguna, ba su idan da shiga, kuma babu mai tallafa musu. Da ma ya zama mai girma gwamna ya tsara wani kasuwa ne, ya ɗaga su ya mai da su kafin ya rushe su. Amma mutum ya saka kuɗi ya gina kwantena, ya kashe kuɗi ya kira kafinta, ya kashe kuɗi ya kira mason, an masa ɗin gyara, yana ɗan samun 10, 20, a zo a rushe shi rana ɗaya a rabu da shi. Me ake so yi?
Sheikh Buhari Dahiru Musa Jahun kenan, limamin masallacin Khalid Ibn Walid da ke unguwar Fadamar Mada a Bauchi, inda yake jan hankalin gwamnatin jihar Bauchi game da al'amuran matasa, musamman gani yadda aka ciccire wuraren da suke gudanar da harkokin kasuwanci domin wani tsari da gwamnati ta fito da shi na fasalta gari. Mu'az Umar Hardawa daga Bauchi.
Rundunar 'yan sanda a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta kori 'yan daba daga fadar sarkin Kano domin daƙile ayyukan dabanci a jihar. 'Yan daba da mafarauta ne suka kasance suna gadin fadar, wadda Sarki Muhammadu Sanusi ke zaune a cikinta a yanzu. Wata majiyar jami'an tsaro ta sanar da PR Najeriya cewa matakin 'yan sandan ya biyo bayan rahotannin sirrin da aka samu na kwararowar 'yan daba da 'yan tauri, wato mafarauta, daga ƙananan hukumomi zuwa birnin. Yanzu haka dai 'yan sanda sun karɓe iko da fadar ta Gidan Rumfa da ta Nasarawa, inda aka tura jami'ai zuwa wuraren da ake ganin suna da rauni domin tabbatar da doka da oda. Yayin da Muhammadu Sanusi ke ci gaba da zama a Gidan Rumfa, Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero na zaune ne a fadar Sarkin Kano da ke Nasarawa. To anan kuwa Babban Bankin Najeriya CBN ya bayar da rahoton cewa 'yan Najeriya sun koma cin bashi daga bankuna da manhajojin karɓar bashi saboda tsananin tsadar rayuwa domin samun biyan buƙata. CBN ya ce an samu ƙaruwar masu ciwo bashi da kaso 12 cikin ɗari, inda ya kai kusan tiriliyan 3.9 a watan Janairun shekara ta 2024. An danganta wannan ƙaruwar ciwo bashin da hauhawar farashin kayan masarufi. Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ruwaito cewa hauhawar farashin kaya Ya kai kaso 33.95 cikin ɗari a watan Mayu. Hakan ya sa Babban Bankin ƙasar CBN ya ƙara yawan kuɗin ruwa a jere zuwa kaso 26.25 bisa ɗari. Hauhawar farashin kaya ya jefa 'yan Najeriya cikin wani mawuyacin hali na taɓarɓarewar tattalin arziki, lamarin da ya ƙara tsadar rayuwa. Wani bincike da SBM Intelligence ya gudanar ya nuna cewa kaso 27 cikin ɗari na 'yan Najeriya masu yawan samun kuɗin shiga daban-daban a yanzu sun dogara ne da manhajojin karɓar bashi domin gudanar da abubuwan rayuwa yayin da ake fama da hauhawar farashin kaya. Ƙaruwar buƙatar ciyo bashi ta hanyar manhajar karɓar bashi ko kuma daga bankuna yana nuna tsananin tasirin hauhawar farashin kaya ga 'yan Najeriya, musamman waɗanda ke da ƙarancin kuɗi. To a wata ta daban kuwa, wani babban jami'in kamfanin man fetur na Dangote ya yi zargin cewa waɗansu manyan kamfanonin man fetur na ƙasashen waje na haifar da tarnaƙi wajen hana shi samun ɗanyen mai a cikin Najeriya. A cewarsa, hakan ya tilastawa kamfanin Dangote dogaro da ɗanyen man fetur mai tsada daga ƙasashen waje. Kamfanin man fetur na Dangote da aka kashe dala biliyan 20 ya soma aiki ne tun a cikin watan Janairu, amma ya kasa cimma burinsa na tace mai ganga 650,000 a kullum. Dangote na shigo da ɗanyen mai jirgin ruwa kago 10 a duk wata, kamar yadda waɗansu takardun ciniki suka nuna. Ko dai manyan kamfanonin suna neman a biya su farashin da suka wuce kima, ko kuma su ce ba su da man, in ji Debakumar Edwin, babban jami'in kamfanin man fetur na Dangote. Ya ƙara da cewa kamfaninsu ya biya dala 6 fiye da farashin da ake sayar da mai a kasuwar mai na duniya, kuma a yanzu suna dogaro ne da ɗanyen mai da suke sayowa daga Amurka. Edwin ya ƙara da cewa Najeriya ta bar kamfanonin da ke shigo da man fetur daga ƙasashen wajen wanda bai da inganci, a don haka a yanzu Dangote ya mayar da hankali wajen sayar da tataccen mai a ƙasashen waje.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraronmu. Sunana Nura Muhammad, kuma ni ne shugaban kamfanin Fara'a Media Services Limited. Ina amfani da wannan dama domin in taya ilahirin al'ummar musulmin duniya barka da babbar sallah, da fatar Allah Subhanahu wa ta'ala shi karɓi ibadu, shi kuma maimaita mana ta baɗin. Ba har ila yau muna matuƙar jinjina da kuma a nuna godiyarmu ga ɗimbin al'umma da suke kasancewa da mu a dukkanin shafukan sada zumunta da muke mu'amala da ku ta hanyar wallafa muku dukkanin labarai da kuma rahotanni da ababe na yau da kullum. Haka muna godiya irin yadda kuke tofa albarkacin bakinku kan ababe da dama mabambanta masu cimma. Kamar yadda aka saba, har yanzu dai muna nan dai kamar yadda kuka sani a shafukanmu na Facebook. Idan kuka searching, kuka rubuta Fara'a TV, insha Allahu za ku ga ayyukanmu. Haka ma a TikTok duk muna tare da ku. Haka ma idan muka wato kuka garzaya X, nan ma za ku ci karo da Fara'a TV. Idan har kuka rubuta @Fara'aTV, insha Allahu za ku ga irin yadda muke gabatar da ayyuka. Idan kuka bibiyi babban shafinmu na YouTube, nan ma za ku ga irin yadda muke wallafa muku abin da ya shahi bidiyo na labarai na al'amuran yau da kullum, labaran duniya, haɗi da rahotanni da kuma tattaunawa ta musamman da muhimman mutane kan abin da ya shahi al'amuran yau da kullum, kama daga siyasa, zamantakewa, al'adu. Haka ma za ku iya bibiyar a adireshin mu na intanet domin aiki mana da saƙo, wanda za ku samu a faraatv@gmail.com, ko kuma ku garzaya babban shafinmu na yanar gizo ɗin, wato www.faraamediaservice.com.ng, domin kallon Wato da kuma karanta dukkanin labaran da muke wallafa muku. Haka ma kada ku manta, a kowane lokaci hanyoyinmu a buɗe suke. Mun tsaya cak kuma muna ci gaba da aiki wurjanjan domin ganin cewa mun kare muradunku da kuma tabbatar da cewa a saƙonninku sun isa ga wuraren da TV na tare da ku kamar yadda kuma kuke tare da ita. Fara'a TV ta al'umma ce. Fara'a TV, murmushin alkhairi. Muna godiya madadin ni kaina da ilahirin ma'aikatan wannan kamfani, muna taya al'ummar musulmi murnar babbar sallah da fatar Allah shi maimaita mana ta baɗin baɗin baɗaɗa. Wassalamu alaikum, na gode.
To, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan a cikin labarai da rahotanni na wannan rana. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har shirin ya zo gare ku, ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.